الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 21 ga watan Muharram shekara 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi 27 ga watan Yuni shekara 2024 bayan miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da karatun Riyadus Salihin min kalam Sayyid Salim, wanda babban malamin musulunci al-Imam Yahya bin Sharaf an-Nawawi ya rubuta. Kuma ci gaba da wannan karatu kenan da wannan masallacin Juma'a na kan mai Kaduna, min Juma'a masjid, wanda ya shahara da Hausa, da nan ƙwarai da zuwa da kamar mashi Kaduna a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare wannan ƙasa daga duk abin da ake shiryawa na sharri ciki da waje. Allah kuma ya ba mu shugabanni na gari, shugabannin da suke ba na kirki ba na gari ba, Allah ya canza mana su, Allah ya kawo mana su. Ya Allah, muna roƙon ka domin cikar ikonka. Muna babu na 55, babu farkon dole duniya, babu falalar gudun duniya, wal hathi ala taqallul minha, da kuma kwaɗaitarwa akan wato karanta wato hidindimu irin na duniya, mutum ya karanta bukatu irin na duniya, wa fadlil faqr, da kuma falalan wato talauci, kamar yadda muke ciki. Muna cikin aya ta Alkur'ani, mun tsaya cikin Suratul Hadid, a cikin ayoyin da al-Imam Nawawi yake ma littafin shi kwalliya da su, wanda bayan kowane babi su yake fara kawowa, ayoyin Alkur'ani yakan kawo kafin ya kawo hadisai. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa, an ƙawata ma mutane san sha'awa daga mata, wal banin, da kuma 'ya'ya, tinkaho da su kenan, wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda, da kuma ainihin wato dukiya abin yawaitawa na zinari da azurfa. Zaka ji wani yana cewa in ni ne ke da kuɗi kaza, ai na daina neman kuɗi, ko in ni ne ke da kuɗi kaza, ai ba zan ma nema a zaɓe ni in zama shugaba ba, gwamna ko shugaban ƙasa. To idan da mutum yana da rafi na zinari baki ɗayan shi, to in dai ɗan adam ne, sai ya yi burin ya samu rafin na biyu. Haka yake, babu a in ya samu na biyu kuma zai burin na uku, in ya samu na uku kuma zai burin na huɗu. Idan ka ga babban ɗan kasuwa a irin 'yan kasuwan da ainihin wa su ne, to abin da ne kamar yadda muka ji. Bayan nan, wal khailil musawwama, da dawaki waɗanda aka sanya musu wato alama ta daraja, na daraja su da ake yi, wal an'am, da dabbobin ni'ima, ma'ana tara arzikin dabbobi, raƙuma da shanu, tumaki da awaki, wal harf, da kuma da ƙoƙari wajen tabbatar da arziki na hatsi, ma'ana arzikin noma, yadda za a faɗaɗa ka ga an yi noma mai yawa, noma mai yawan gaske, yadda za a abin da mutane suke so kenan, musamman in an samu dukiyar da yawa ta abinci, aka samu ruwa ya kai, aka samu hatsi ya yi kyau, aka samu cewa ya cika, ana da burin za a aje a ɓoye sai damuna ta kewayo, ana tsakiyarta, ana cikin ganiyan tsadar rayuwa, a lokacin za a sayar dan dai a samu kuɗaɗe masu yawa. Wannan duk abin da aka ƙawata wa mutane so kenan. Zalika, wannan ko ba komai ba ne ba, mata'ul hayatid duniya, wani ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya wanda za a tafi a bashi zai gushe, inuwa ce ba ta dawama. Wallahu indahu husnul ma'ab, amma kyakkyawan wato makoma da matattara a wurin Allah maɗaukakin sarki hakan yake. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'dallahi haqq, abin Allah ya yi na alƙawari gaskiya ne, ma'ana mutuwa gaskiya ce.
Kuma abin da Allah zai yi na sakamako, sakamakon aikin da aka aikata kafin a mutu, gaskiya ne, za a tarar da wannan sakamakon. Abin da Allah ya tanada wanda bayan sakamako ake shiga aljanna ko wuta, gaskiya ne. Saboda haka fala taghurrannakumul hayatud dunya, rayuwar nan ta duniya kar ta ruɗe ku wajen wato san mata da san 'ya'ya da san dukiya mai yawa irin na zinari da azurfa, da san ainihin wato abun hawa irin na alfahari. Kada wannan duka baki ɗayan shi ya ruɗe ku, kai ya ruɗe ku, domin wani ɗan jin daɗi na rayuwar duniya wanda yake mai gushewa. To ka ku yadda ya ruɗe ku. Wala ya ghurannakum billahi gharur, da kuma shedan ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. Al-gharur mai ruɗan mutane shine shedan. Kada ya ruɗe ku ya raba ku da Allah, ya jingina muku rayuwar duniya, ya nuna muku jin daɗi, ya nuna muku shagala, ku mance da Allah. Kar ku yadda da wannan, kar ku yadda da wanda zai zo ya shagalantar da ku, ya raba ku da Allah, ya raba ku da addinin Allah, ya raba ku da san manzon Allah, ya raba ku da sunnan manzon Allah. Kar ku yadda da wannan. Allah sarki ya ce alhaakum takasur, abinda ya hana muku yawaita alheri ba komai ba ne ba, shine yawan tara dukiya, shine ya shagalantar da ku, ya hana muku tsayuwa wurin yin aikin da zai cece ku. Haka kuka shagala, kuka yi tayi, ba ku faɗaka ba, kun gafala, ba ku tashi tunawa ba, hatta zurtumul maqabir. In kun samu kuɗin ku ce bai isa ba, kuna ta yi ba ku godiya, kuna ta yi ba ku tashi tuna ba, sai da ku ziyarci kaburbura bayan kun mutu kenan. Kalla, a'aha, fa ta'lamun, amma hakan da kuke zama, to sani zai zo muku da sannu, kuma za ku sani din. Thumma kalla sawfa ta'lamun, har yanzu dai kuna cikin ɗimuwa, amma a hankali sanin abin da yake alheri zai zo muku. Kalla, a'aha, law ta'lamuna ilmal yaqin, idan da kuna da sani, sani na yaqini, da kuna da shi, ilimin da kuke da shi na yaqini ne sakankancewa, ko ku sani, ya tarawunnal jahim, za ku ga wuta ta jahim a gobe kiyama. Thumma la tarawuna ayal yaqin, sannan kuma za ku ga wannan wutan kurukuru idanun. Thumma la tus'alunna yawma idin 'anil na'im, sannan duk ni'imar da kuke da ita wacce aka same ta aka ji daɗin ta, ni'imar da Allah ya muku iri daban-daban na dukiya, na 'ya'ya, na abin da ya shafi wato tarin zinari da azurfa, da abubuwan hawa na alfahari, da dabbobi da kuka tanada, dabbobin ni'ima, da noma da kuka yi kuka tara dukiya ta abinci, wannan rayuwar duniyar take mai gushewa, tambaye ku game da wannan ni'iman ɗaya bayan ɗaya, ba za a ƙyale ku ba. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki, wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib. Wannan rayuwar duniya na menene ake ainihin bata, na menene ake bata lokaci a kanta? To ita bata zama wa illa lahun, sai wato wargi, wa la'ibun, da kuma wasa. Wa inna daral akhiratu la hiya al-hayawan, gidan lahira ko shine wurin da yake da rayuwa tabbatacce. Law kanu ya'lamun, da sun kasance suna da sani. Wal ayatu fil babi kathiratun mashhura, ayoyin a wannan babi wanda ke yin bayani game da falalan gudun duniya, tawa karanta bukatun duniya da falalan talauci, ayoyin suna da yawa kuma sun shahara. Wa amma al ahadithu, amma hadisi min an tuhsara, sun fi yawan da ya kamata a ce an taƙaice su, yawa gare su. Fa nunabbihu bi tarafin minha ala, amma za mu faɗakar a wani ɓangare na hadisan wanda za su gamsar da waɗanda ba ambata ba. Hadisi na farko a ƙarƙashin haka shine hadisi na 458. Qala, yake cewa an Amr bin Auf al-Ansari radiyallahu anhu, daga Amr dan Auf mutumin Madina, Allah ya yarda shi, na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba'atha Aba Ubaida ibn al-Jarrah, manzon Allah tsira da aminci ya aiki Abu Ubaida dan al-Jarrah radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, ila al-Bahrain, zuwa wannan gari da ake ce ma al-Bahrain, har yau dai sunan gari.
Ya ati bi jizyatiha, dan ya je ya karɓo jizya, domin su mutane ne masu bin littafi na wato waɗanda in an ce ma'abuta littafi ana nufin Yahud da Nasara. To su suna daga cikin Kiristoci su waɗannan mutanen. Tun da ba su karɓi musulunci ba, kuma suka yarda da cewa za su dinga biyan jizya maimakon karɓar musuluncin, domin idan musulunci ya samu ƙarfi, kafirai abin da ya wajaba kansu ko dai su biya jizya ko kuma su musulunta farko. In ba za su musulunta ba, su biya jizya. In ba za su biya jizya ba, to za a yaƙe su, su zame bayi, dukiyarsu ta zama mallakar musulmi. Idan musulunci ya samu ƙarfi, ƙa'ida kenan da ake ginuwa a kai. To su suna biyan jizya. Ya aika shi domin ya taho da jizyar wannan gari. Faqadima bi malin min al-Bahrain, sai ya zo da kuɗi masu yawa daga nan wato wannan wuri da ake ce ma al-Bahrain, ainihin garin a Iraki yake. Fa sami'at al-ansaru bi qudumi Abi Ubaida, mutanen Madina sai suka ji dawowan shi Abu Ubaida, kuma ya dawo da kuɗi. Fawafawu salatal fajr ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka cika masallaci lokacin ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah yayi sallah ta asuba, in sarafa, sai ya juyo. Fata'arradu lahu, sai suka taso wurin Annabi, ma'ana suka gitto mai da bukatu. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina ra'ahum, manzon Allah sai ya yi murmushi lokacin da ya gansu. Sun maƙala, sannan sai ya ce: Anna Aba Ubaida taqaddima bi shay'in min al-Bahrain, abinda nake da tabbas cewa kun ji cewa Abu Ubaida ya dawo da wani abu na dukiya daga ƙasar Bahrain. Faqalu: ajal ya Rasulullah, suka ce haka ne ya manzon Allah, abinda muka ji kenan muka taho a bamu namu. Faqala, sai manzon Allah ya ce: abshiru, to albishirinku, wa amilu ma yasurukum, kuma ku yi burin abin da zai faranta muku rai. Fa wallahi, amma ni ina rantsuwa da Allah, mal faqra akhsha alaikum, muku tsoro ba. Ni damuwa ta da ku na abin da kike nake ji muku tsoron kan ku fada cikin masifa, to ba talauci ba ne ba, walakin ni, sai dai ni an tubsata duniya alaikum, a shimfiɗa muku duniya, a an tayo muku da arziki, kama busitat ala man kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa ma waɗanda suka gabace ku duniya, Allah ya buɗa musu duniya, fatanafasuha, sai rige wurin kwasa arzikin duniya. Ko kamar yadda su da addinin Allah suka da ‘yan rige-rige wajen wato tara duniya. Fatuhlikakum, a nan ne sai duniyan ta halakar da ku, kama ahlakathum, manyan da duniya ta halakar da wa'yancan da suka gabace ku. To ni wannan shine abin da nake da sani, kuma shine abin da nake ji muku tsoro. Duniya kuka samu labarin ta samu, shi yasa kuka zo kuka cika wannan wurin kuka taho. To ni ba talaucin da kuke ciki ke ban tsoro ba, abin da ke ban tsoro wadatar ta same ku, duniyan ta zo, ku komo ku mance da Allah, ku komo ku dinga rige, ya zamanto cewa damuwar ku kenan duniya, ku rabu da lahira, sai ku halaka kamar yadda wa'ancan suka halaka. Shine abin da ni nake ji muku tsoro. To da wannan al-Imam an-Nawawi bai kawo mana falalar talauci ba. Kaga falalar rashin ko ta halakar da kai, to menene abin da ya fi alheri? Kada ka halaka ai ko? To kuma in dai dukiya halakar da kai za ta yi, to gara ka zauna a cikin talaucin cikin yarda Allah, kana mai riko da abin da Allah yake so, shine nasararka. To wannan anan ne al-Imam an-Nawawi ya kawo falalar talaucin, gashi mun gani. Ya kuma kawo magana na abin da ya shafi duniya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna musu gudun duniya. Wa'annan ayoyin kuma da makaranta su ma suna nuna mana cewa mu karanta fa duniyan nan, Suna nuna mana mu guji duniya, suna nuna mana mu kyamaci duniya, suna nuna mana kada mu miƙe ƙafa, kada mu faɗaɗa. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, hadisin na cikin Bukhari da Muslim, ta ruwayan wato wannan sahabi shine Amr bin Auf al-Ansari ko. Sai hadisi na gaba yake cewa wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya yarda shi ya ce, jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan mimbari, wa jalasna haulahu, mu kuma sai muka zauna gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan ba ne ba, shi ta gaba ake hawan shi, matakala ke gare shi, matakalan guda uku. Da daga nan akwai matakala guda uku, kamar yadda wannan yake, a ce akwai wani a nan, akwai wannan matakala guda uku. To manzon Allah ya zauna akan mimbarin, mu kuma da muka zo sai muka zauna gefen shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna gani ko? Yawwa. Faqala, sai ya ce, inna mimma akhafu alaikum min ba'di, lalle daga cikin abin da nake ji muku tsoro bayan na riga na tafi na amsa kiran mahalicci na ba ni cikin, bayan lokacin da ba ni, ba za ku buɗe ido ku ganni ba, Allah ya riga ya ɗauke ni. Ma yuftahu alaikum min zaharati duniya, shine abin da za a buɗa muku na furan duniya, abin da za a buɗa muku na wato fure na ita nan duniya, ma'ana na ƙawa da kwarjini irin na duniya, kayayyakin ƙayatarwa irin na duniya, shine abin da ni nake ji muku tsoro. Wa zinatiha, da kuma ƙawa irin ta duniya, domin hakan yana sa a shagala a manta da lahira. To ni abin da nake ji muku tsoro kenan, gara irin halin da kuke ciki yanzu. Wanda ke rayuwa idan ya waiwa ya ji labarin irin yadda aka yi rayuwa a zamanin Annabi da abin da ya biyo baya, zai kyamaci irin wannan rayuwar in ya kwatanta da irin wannan rayuwar da muke ciki a duniyance. To amma wannan rayuwar ce ita ce kuɓuta, irin waccan rayuwar da suka ita ce kuɓuta. Shi yasa ake cewa ju'ila ta'afiyatuha fi awwaliha, ita wannan al'umma abin da yake lafiyayya ce, wato lafiyarta ya tabbata ne a farkonta, da duk wani kuɓuta da rashin sharri duk ya tabbata ne a farkonta, amma ƙarshe bala'i ne da fitintunu da masifu, wanda mu muka zo muke ciki. A irin halin da muke ciki a yanzu, yaya kake gani ga wanda nan da shekara 50 abin da za ka gani a duniya, wanda za ka gani za a yi abin zai ba da mamaki. Muna jin abubuwan da yanzu ake ingizo su, ake shigo da su, ko cewa maganan kada ya dinga tsangwama na masu luwaɗi da masu maɗigo da masu wanda suka haɗa duka ɗin, mace ta alaƙa da maza kuma ta alaƙa da mata, ko namiji ya alaƙa da maza kuma ya alaƙa da mata. Kada a tsangwame su, kada a musu wa'azi, kada a musu al'amru bil ma'ruf, kada a musu annahyu anil munkar, su zamanto cewa suna da dokar da ke kare sai. Abin da ake nufi kenan, abin da ake nufi kenan a ce cewa wannan ra'ayinsu ne. Wanda shine akwai ɗazun da wani bawan Allah yake ban labari, ya ce ya wani lokaci yana karanta James Hadley Chase, yana karantawa, akwai wani mutum da yake neman ya tsaya takara, yana son zai zama shugaban ƙasar Amurka. Yana da ɗiya da ya yi neglecting ɗinta, ma'ana ya yi watsi da kula da ita. Da ta ji labari, sai ta je ta samu wani namiji, ya zo ya yi luwaɗi da ita, ma'ana ya bi ta ta baya, aka ɗauki hoto. Sai ta turo baban, ta ce, "Ka fasa, ka dakatar da tsayawa takarar nan. In ko ba haka ba, wannan sample ne na turo ma, suna nan da yawa da duk zan turo, kuma zan yi duk inda zan yi, ba za ka ci wannan zaɓen da kake nema ba, saboda sakamakon abin da ka yi min."
To shine a ciki sai suke cewa wannan is an animal act. Su da kansu ba suka ce it is an animal act, cewa dabbobi ne ke yin wannan. To amma yanzu ka kalla cewa a tsari irin na New World Order, wato tsari na bai ɗaya wanda Amurka ce ke jagoranta, wanda duk sauran mutane kawai bayan da suka iya sayan da aka yi da su, wannan abin ana nan ana yaɗa shi a ƙasashe, wanda a nan gaba yana nan a cikin wannan maganar Samoa Agreement ɗin nan, za a matsa ma ƙasashe cewa irin tallafin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke badawa da wasu romo da ake sha, wanda da a sakamakon maganan irin wannan bashi da za a bayar da wasu abubuwa, nan gaba aka ce duk ƙasar da bata sa hannu akan wannan Samoa ne ake ce mishi ba, za a hana mata duk wannan wato romo, wannan romo da ake samu daga Majalisar Ɗinkin Duniya, daga Bankin Duniya da Bankin Lamuni, za a hana mata samun wannan roman. A wani lokaci na ji wani malami yake faɗi, wani malami a ƙasashen Laraba ne yake faɗi, yake cewa kun ga abubuwa duk da kuke gani yanzu a gwamnatance suke haram, irin kayayyakin maye masu girma, irin ayyuka na ta'addanci da ayyuka na ƙazanta masu muni, ya ce to duk zuwa gaba za a halartar da su. In ka kallaci abin zai baka mamaki. Zuwa gaba za ce da halal ne, ra'ayin mutane ne, freedom ne na mutane, masu yi sun yawa kuma sun yi ƙarfi, suke da dama, sai a ce saboda haka a ba su dama su yi kayan su. Ku da ba ku son ku yi, na ruwanku, kar ku tsangwame su, kar ku yi wa'azi na a bari, ku ba abin haka, kowa ya yi abin da yake so. Wannan shine dai tsari na New World Order ɗin kenan, duk tsarin kenan, yana daga cikin tsarin. To shine ne abin da nake da fahimta, wanda duk ya rayu nan da shekara 50, wanda idan ana bin tsawon kwana ne, ba in mun misali za mu kalli tsawon kwana ne, yana da wuya ni da ke magana da duk wanda suka kai shekaru suka kora mu kai nan da shekara 50. Ni ba ni tunanin a yanzu shekarun da nake a ce nan gaba na yi rabin 100, a ce nan gaba zan sake ƙara 50, ba ni da wannan tunanin. Amma kamar yara 'ya'yanmu irin 'yan shekara 20, kamar yanzu ɗana da yake ɗan shekara 20 gashi nan, irin 'yan shekara 25, irin 'yan shekara 30, akwai yiwuwan su kai ɗin. To idan sun kai ko abin da za su gani a wannan lokacin, za su ce mun faɗi irin wannan magana. In har Allah ya ta za a ga abubuwan ban mamaki. Kuma ma faɗin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Dama abin yanda yake, duk wanda ya rayu cikin ku, wanda ya yi tsawon kwana a cikin ku, to zai ga abubuwan da suke sun saba ma daidai, sun saba ma addini, sun saba ma tsari mai kyau. Zai gansu da yawa wanda yake sun fi shurin masaki, zai gansu iri-iri na abun ban mamaki, zai gansu. Isa Allah maɗaukin sarki ya kare mu, ya kare mana iyalanmu. Zaman lafiya da muka gani shine a dinga zama a irin waɗannan wuraren, ana karanta Alƙur'ani, ana fassara shi, a dinga zama tare da kai, ka dinga zama bayan magariba da isha kana yin zikiri, ka dinga yin zikiri bayan asuba, ka dinga karatun Alƙur'ani, ka tafi da koyon ilimi, shine zai sa zaka zauna lafiya da irin wannan fitintunin da ake cikin su na duniya. Allah ya kare mu baki ɗaya. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Wa anhu, daga dai Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna dunya hulwatun, duniyar nan zaki gare ta, khadiratun, kuma duniyar nan kore ce fatau, ma'ana ɗanya ce. Wa inna Allah ta'ala mustakhlifukum fiha, kuma Allah maɗaukakin sarki zai zaunar da ku a cikinta, zai mai ku rayu cikin wannan duniyan. Fayanzuru kaifa ta'malun, zai ga me za ku aikata a cikin duniyar. Fattaqu duniya, to abinda nake muku wasiya shine ku kiyaye duniya, ku ji tsoron duniya, kan ku yadda ku shagala da ita, dan ita duniyan budurwa ce, daɗi ke gare ta. Wattaqun nisa, kuma ku kiyaye mata. Shin har akwai wanda suke ɓata rayuwa, rayuwa take lalacewa irin biyun nan, duniya da mata? Ba abin da ya sukurkuta mutanen kirki, Ya sukurkuta rayuwar nan ta zama a irin yadda take, irin mata da duniya. Saboda haka ka kiyaye biyun nan. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaci wannan hadisi. In ka ce duniya, duniya, mata ce. In ka ce mata, mata, duniya ne. Baka raba su, a tare suke. Saboda haka a kiyaye su. Mun fahimta ai ko? Duk wani abin da za su yi na su ja hankali za su yi. Ita kuma duniya kullum shi yasa mutum zai shagala da ita, za ta mantar da shi lahira. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaita. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Anas Allah ya kara mishi yarda ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce, Allahumma ya Allah, wannan manzon Allah tabbaci ne yake yi da kuma dan ya dora mu akan daidai. Yace la aisha, babu rayuwa da illa aishul akhirah, babu rayuwa da wamiya, babu rayuwa mai daɗi. Duk zaka iya kallon wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wannan ɓangaren. Babu rayuwa mai daɗi, babu rayuwa da wamiya, babu rayuwa wacce take mara yankewa, babu rayuwa wacce take duk abin da kake nema zaka samu, sai dai rayuwar lahira. Amma wannan rayuwar duniyar babu wanda zai ce maka duk abin da yake nema ya samu. In ma ya faɗa, ya dai faɗi ne, amma bai yiwuwa. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim ta ruwayan Anas dan Maliki, Allah ya kara mishi yadda. Wa anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, daga dai Anas dan Maliki Allah ya kara mishi yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, yatba'ul mayyita thalathatun, abubuwa uku ke bin mamaci bayan mutuwar shi. Ahluhu, iyalin shi duk za su bi shi, wa maluhu, da dukiyar shi duk tana nan dukiyar shi ce, wa amaluhu, da aikin shi. Fa yarji'u ithnani, biyu za su dawo, wa yabqa wahidun, amma ɗaya ne zai zauna tare da shi. Yarji'u ahluhu wa maluhu, iyalin shi da dukiyar shi za su dawo. Sanda za a raka mamaci, da wani ɓangare na dukiyar shi za a raka shi, amma ko da za a dawo dukiyar nan ba za a bata can ba, za a dawo da ita ko. Wa yabqa amaluhu, kuma aikin shi sai ya wanzu a can. Aikin shi ne zai tabbata tare da shi. Ta sandiyan aikin ne zai samu tsira ko ya samu halaka. To menene mafita? Mafita ka dinga zuwa makaranta, kana zama ana karatu da kai, kana ji, kuma kai niyan gyarawa, yin aiki, ba shagala da duniya ba. Idan na ga tsofaffin mutane da suka shagala da duniya, wanda suka shagala da mulki, suka shagala da duniya, kuma suka shagala da ɗibar dukiyan talakawa da kashe ta ta hanyar da bai dace ba, sai in ji wato tausayi gare su. Ba wai dan ina kallon aikin su ba, domin abin da yake gabana ya ishe ni. Amma in na ga irin wannan shekarun, sai in dinga cewa to ni ne, in ni ne yanzu yaya zan ji? In ni ne irin wannan rayuwa ta same ni, ai na taɓe. Haka nake kallo. Shi yasa wannan abun tausayi ne. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, yana cikin Bukhari da Muslim ta hanyar da ruwayan har ila yau wato Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Wa anhu, daga dai Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sai da amincin Allah subhanahu gare shi ya ce, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyamah. Za a zo da wanda ya fi kowa wato samun ni'ima daga cikin mutanen duniya, wanda ya fi kowa jin daɗin duniyar, ni'imar duniya duka aka tattara mai, ya samu duniyan, ya ji daɗin duniyan a irin yadda ya kamata, amma kuma an bige yana cikin wuta, a cikinta zai dawwama. To za a zo da shi yawmal qiyamati, a gobe kiyama, fa yusbaghu fin nari sabghatan, saboda haka sai a nitsar da shi a cikin wuta nitsarwa, ma'ana za a sa shi a cikin wuta yadda ka san wutar da take wato narkakkiyar wuta ce wacce ta zama wato ruwa ita wutan, wato gaba ɗaya wutar ce ta narke, yadda ka san irin kaman a ce dalma ce tana cikin zafinta a narke, to haka za a tsoma shi a cikin wannan wutan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai an tsoma shi ya jiku a cikinta. Thumma yuqalu, sai a ce mishi, yabna adam, ya kai dan adam, hal ra'aita khairan qattu? Tunda kake daga sanda aka halicce ka ka zauna duniya zuwa yanzu, ka taɓa ganin alheri da ɗai?
Hal marra bika na'imun qattu? Shin tun da kake aka halicce ka har zuwa wannan lokacin da ka shiga wannan hali, ni'ima ta taɓa shafarka, ko ka taɓa samun wata ni'ima? Za ka iya tuna haka? Fa ya sai ya ce, la wallahi ya rabbi, ba ban taɓa jin daɗi ba tun da aka halicce ni, ban taɓa jin daɗi ba, daɗi ni ban taɓa samun shi ba tun da aka halicce ni, ya rabbi, ya Ubangiji na, tun da aka halicce ni cikin wannan azaban nake. Da ya mance. Wa yuta bi ashaddin nasi bu'san, za a zo kuma da wanda ya fi mutane tsananin, ya fi mutane wato tsananin wahala da tsananin talauci da tsananin kunci fi duniya, a nan duniya, min ahlil janna, daga cikin 'yan aljanna. Fa yusbaghu sabghatan fil janna, ni'iman nan ta aljanna malam a haɗa shi da wannan mata na gidan aljanna, irin matan da idan sun shigo nan duniya duk matan duniyan nan baka ƙara kallon su, sun disha shi kenan. Matan duniya wanda suke suna al'ada, suna yin bayan gida, suna yin fitsari, har shi ne ma uwar mumine Allah ya ƙara mata yadda yake cewa ajibtu li amri rijal, ni dai ina mamaki ga al'amarin maza, yatakalabuna ala majra dami wal bawl, suna ta rububi akan magudanan fitsari da jini. To nan matan duniya da muka gani rububi ake yi akan magudanan fitsari da jini. To aljanna ko ba haka take ba. Ita ni'ima sanda za a tsoma mutum a cikin wannan ni'iman, ya ci abincin aljanna, ya sha irin ruwan, ya sha irin madaran, ya sha irin zumar, ya sha irin giya aljanna, ya ci kayayyakin marmari iri daban-daban na aljanna. In duk ya samu wannan, ya nutsu, ya samu natsuwa, ya ci soye na aljanna, ya sha farfesun aljanna, ya sha kayayyakin marmari iri-iri na aljanna, bayan ya jiƙu ga ƙanshi, irin ƙanshi na dusar ƙanshi da ainihin take a barbaɗa a gidan shi, wanda ita ce ƙasar da yake takawa, ƙanshi ne kawai gaba ɗaya gidan nashi gaba ɗaya, duk girman shi wannan gaba ɗaya turɓayar ƙanshi ce, ginin gaba ɗaya zinari ne da azurfa da sauran kayayyakin ƙawa wanda ba a san su ba da aka tanaje su a aljanna, abinda dai ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, kuma hankali ba zai iya hararo su ba. Idan aka ya nutse cikin wannan ni'ima, fa yuqalu lahu, sai a ce mishi, yabna adam, ya kai dan adam, hal ra'aita bu'san qattu? Ka taɓa ganin tsanani da ɗai a rayuwarka? Hal marra bika shiddatun qattu? Shin tsanani ya taɓa biyawa a rayuwarka? Ka taɓa fama da wani talauci ko kunci ko damuwa ko wahala ko ka taɓa fama da haka a rayuwanka? Fa yaqulu, sai ya ce, la, ban taɓa sanin haka ba, wallahi na rantse da Allah, ma mar qattu, wani tsanani ko wahala ko talauci ko yunwa ko damuwa ko kishirwa ko tsoro ko damuwa ko firgita bai mu taɓa haɗa hanya da shi ba, mu taɓa samun wannan ba. Wala ra'aitu shiddatan qattu, kuma ni da ido na ban taɓa ganin tsanani ba a rayuwa na. Abin da zai ci kenan. Duk wannan rayuwar da ake ciki na wannan wahalar duk ya mance da ita. Yanzu musamman rayuwar da ake ciki mana a Najeriya, ai sai dai komawa ga Allah ta hanyar mutu ba. Yanzu wanda suke ɗaukan albashi da ya suka ƙare, ba ma a maganan wanda ba su da aikin yi, wanda suke ɗaukan albashi idan an yi maganan a Najeriya, in an ce a kashi 100 ba su kai kashi 20 ba masu ɗaukan albashi wanda za a ce ma'aikata ne. Wannan ma'aikatan gwamnati a Najeriya sun kai kashi 10 'yan Najeriya? Ba su kai ba. Ma'aikatan gwamnati ba su kai kashi 10 'yan Najeriya ba. To ba ma da masana'antun da an rusa, babu su. To ma'aikata da suke masu zaman kansu na irin mutanen da suke masu arziki suka ware wurare ake samu ake aiki ake biyan ma'aikatan albashi, sun kai kashi 3 a Najeriya?
Kai kashi ukun 'yan Najeriya? Ba su kai ba. Masu ƙaramar masu in kai lissafin, in an ce mutanen Najeriya miliyan 200 ne, to wanda suke iya samu ce yanzu shi a tsawon wata guda zai samu duk wani nau'i na abinci da ake so a canza, duk zai samu zai ci wannan abincin. Kamar misali, za a ce zai tanaji, zai ware lokaci, akwai lokutan da yake zai ci shinkafa, zai amfani da wake, zai amfani da masara, ya amfani da alkama, ya amfani da doya, ya amfani da dankali kashin shi biyu, ya amfani da sauran kayayyaki, madara ne da sauran duk suraye. Wannan aiko a Najeriya ba su kai kashi 5 ɗin 'yan Najeriya ba su kai haka ba wanda za su ce wannan. Idan aka ce yau ka ɗauki albashi ka sayi shinkafa, ka sayi man gyaɗa, to ba kuma kuɗin sayan masara, saboda kana tunanin in kana da abin hawa to mai da za ka zuba a cikin abin hawa. Yanzu in dai mota ce kake da ita, to ƙarancin abin da za ka sha na mai a wata yanzu ₦80,000 shine ƙarancin. To nawa ne kuɗin albashin? A ciki kake sa ran za ka sayi abincin da za a ci iri-iri. To shi yasa jama'a, in mun lura za mu ga kawai Allah ke riƙe da mu. Koma gare shi mu ta tuba, mu koma gare shi mu ta tuba. To shi yasa kuma wannan rayuwar da muka gani, to Allah ta muna sa ran an samu sauƙi, cin nasara ne kuma ci gaba ne a gare mu. Domin irin wannan rayuwar kuma muna sa ran, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da shugabanni su yi abin da ya dace su yi na alheri. Domin rayuwa a irin wannan, to rayuwar ba za ta ɗore a irin wannan halin da ake ciki ba. Kullum a ce abu baya ake, kullum a ce baya ake, rayuwar ba za ta ɗore a haka ba, zai yiwu a haka ba, ba zai yiwu a haka ba, ba zai yiwu rayuwa ta ɗore a haka ba. Ya zamanto cewa wato an samu mafita. To Allah ya sa mafitar da za mu samu ta zama mafita ce ta alheri. Allah ya sa mafitar ta zama mafita ce ta alheri. Yanzu dai gashi an samu nasara. Nasarar da aka sama shine tsayuwan ma'abota ilimi ta inda suke yi ma mutane bayani na abin da ya dace da a yi. To Allah ya sa nasihohi da malamai suka yi ma shugabanni, suka zauna ido na ganin ido da shugabanni suka yi musu, Allah ya sa ta ma shugabannin amfani. Domin in ta musu amfani, dukkan mu za mu kukuta, za mu tsira, za mu tsira duk, sai a fita daga cikin irin wannan wahalhalu da damuwa da ake ciki. Wannan hadisin, kamar yadda nace, rawahu عن المستورد بن شداد رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daga wannan sahabi, Allah ya da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: mad dunya fil akhirati illa mislu ma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yammi. Wato duk dukiyar da take cikin duniya, da duk daɗin da ke cikin duniyar nan, da duk girman da duniyar nan take da shi, to ita duniya in an kwatanta ta da lahira ba ta zamo komai ba sai misalin abin da ɗaya daga cikin ku yake sanyawa na yatsa a cikin wato teku. Falyanzur bima yarji'u, to ya kalla wannan yatsan me zai ɗibo bayan cikin teku, me ya ɗebo na abin da tekun nan ta kunsa na ruwa, ko wani abin da ya ɗebo da yake tattare da shi sanya yatsa kawai. To haka duniya take. Duk abin da ke cikin duniyan nan na arziki, na abin da za a ci, na abin da za a sha, da abin da yake Allah ya sa ma mutane su na mata da 'ya'ya, don an kwatanta abin da Allah ya kai kanka yanzu, wato 'ya'yanka a nan duniya ai da ce a gare ka, wahala ce, fitina ce, damuwa ce. To amma a taraku alhaqna bihim wa dhurriyyatahum, za mu riskar da su da zuriyarsu a cikin aljanna. In Allah ya muku ya ce kai, amma mun wahala fa a duniya, bun da za ka gani ke. To duniyan ba komai ne ke cikin ta ba, sai dai wahala kawai da ciwon kai. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam marra bis-suqi wan nasu kanaftaihi. Daga wato Jabiru dan Abdullahi, Allah ya ƙara mishi yarda, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, marra bisuqi, ya wuce kasuwa, ya zo wucewa ta kasuwa, wannasu kanafataihi, mutane kuma na gefen shi na hagu da kuma gefen shi na dama. Mun fahimta ai ko? Famarra bijadin a saka mayyitin, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya wuce da wani wato wanda yake mai ƙaramin kunne, ya wuce da wani wanda yake mai ƙaramin kunne. Fata nawalahu, sai ya ɗauke shi, fa akhadha bi udhnihi, sai ya kama kunnen shi, sun maƙala, sannan sai ya ce: ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bi dirhamin? Waye yake so wannan a ce dirhami ɗaya za a bashi akan wannan? Faqalu, sai suke cewa: ma nuhibbu annahu lana bi shay'in wa ma nasna'u bihi. Mu wannan ba ma san shi da komai, to me ma za mu yi da shi in an ba mu? Sun maƙala, sannan sai ce: a tuhibbuna annahu lakum? Kuna so a ce naku ne? Qalu: wallahi law kana hayyan kana aiban. In ma da raye yake, mu da a gare mu aibi ne a gare mu annahu asakku. To fa kaifa huwa mayyitun? Shi gashi da ƙananan kunnuwa, to ta yaya za a yi in yana mace? Fa wallahi, manzon Allah ya ce, to na rantse da Allah, la duniya, ita duniya, ahwanu ala Allah, ita ta fi wulaƙanta a wurin Allah maɗaukakin sarki, min hadha, daga wannan, a gare ku. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato ya nuna musu. Wannan kaga shi zai nuna maka cewa duniyan nan wato ba komai bacci ba kenan. Za mu dakata dai akan wannan hadisi na 465, sai Allah maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan abin da muka faɗe shi dai, Allah maɗaukakin sarki ba mu lada, wanda kuma muka kuskure muna roƙon Allah ya fiya. To dama kamar yadda ya faɗa, hadisan suna da yawa na abin da ya shafi wannan maudu'i da muke tattaunawa. Hadisan suna da yawa.